Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Amma kamun mu ci gaba, ina mai ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Badakala kashi na 32. Da sauri ta ɗago kanta, lokaci ɗaya kuma ta mayar da shi ƙasa don ba ta zaton da ita yake. Duk wanda ke gurin kallon shi suka yi da matuƙar mamaki. Yau Ammar ne ke gaishe da wani? Gaisuwar ma ga wacce ba a tsammani zai iya gaishe ta. Ganin irin kallon da suke mishi yasa ya sake kallon Zaituna ya ce, "Da ke fa nake, uwa." Sake ɗagowa ta cike da tsoron abin da zai iya faɗa mata. Suna haɗa ido, bata san lokacin da ta ce, "Yaya Ammar, ina wuni?" Murmushi ya mata ya ce, "A'a uwa, ki kira ni Ammar kawai, ko kuma ki kira ni da ɗanki, tunda ke ma uwata ce." Wata irin dariyar rena hankali Hajiya ta bushe da ita, har da gaggabawa take. Wani kallon Ammar ya mata kafin ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, ina amaryata take? Ina so za mu yi magana ne." Hararan sama da ƙasa ta masa, ta ja dogon tsaki. Mayar da kallon shi kan Zaituna ya ce, "Uwa, dan Allah za ki iya faɗa mini inda take?" Zaituna da ita dai al'amarin ɗan mijin nata ke tsorata ta, da sauri ta ce, "Tana ɗakin." Da sauri Ummi ta katse ta da cewa, "A'a Zaituna, rabu da shi kawai, uwar me zai bata yanzu?" Taɓa baki ya kalli Zaituna ya ce, "Uwa, zan iya baki sako gurinta?" Kamar sakar haka take kallon shi baki buɗe, ta jinjina masa kai alamar e. Da hannu ya mata alama ce, "Zo zo, to sirri zami." Miƙewa ta tsaye za ta tafi, Lieutenant ya daka mata wata harara ya ce, "Wai ke, me yake damun ki ne? Kanki ɗaya kuwa, ko kuma ke ma irin shi ce?" Alhaji ne ya ce, "Babba, ka barta don Allah." Murmushi Ammar ya ce, "Abba, kwantar da hankalinka mana, babu inda zan tafi maka da matarka, ni ma fa uwata ce." Wata harara Lieutenant ya wurga masa wanda ta sa Ammar kwaso shoki har zai sauke ta akan idan Lieutenant, sai kuma ya juya ya kalli Amar da ke gefen shi ya watsa mashi ita a fuska. Zaituna na zuwa kusa da shi, sai da ya ƙara matsawa kusa da ita ya juya baya suka ba mutanen baya kafin ya sassauta murya ya ce, "Uwa, ki samu Amna a ɗaki ki faɗa mata ta baki kayanta ki kawo min, za a ɗauki awanta ne, measurement." Jin abin da ya faɗa ya sa Zaitunan sauƙi ajiyar zuciya, ta kalle shi ta ce, "To." Da sauri ta juya ta nufi ɗakin Ummi inda amaran suke. Tana shiga ta same su tare da wasu daga cikin ƙawayensu. Gabanta ta tsaya ta ce, "Amna, sako daga angonki, wai ki ba da kayanki, za a ɗauki awonki ne." Kallonta ta ce, "Ya Ammar, ya Ammar ɗinkin zai min?" Da murmushi ta amsa mata da, "Ni ma dai ban sani ba, tashi ki ɗauko kawai." Miƙewa Amna ta fito, Zaituna na biye da ita a baya. Ɗauko mata kayan ta ta bata, ita ma ta juyo don kawo masa. Tana zuwa ta same shi tsaye kusan Hajiya sai kallonta yake. Kusa da Hajiya sai kallonta yake, ita kuma ta haɗa fuska sai hararar shi take. Amar dai dariya yake musu har ya ce, "Dan Allah Hajiya, ki ci abincin ki, kar ki biye masa. So so fa kawai yake ki biye masa ku yi faɗa." Taɓa baki ta ce, "To ai yanzu ni ya daina bani wahala shalele, ka rabu da shi, zai yi ya bari ne in ya gaji." Da wani murmushi a fuskar shi ya ce, "Da gaske Hajiya? To zan gani." Zaituna na bashi kayan a leda, ya karɓa ya matse ledar a hammata. Ba zato ba tsammani ya daddage ya samu haƙarƙaran Hajiya ya danna mata cakulkuli. Hajiya mutan Makka, ai wata zabura Hajiya ta daga kan kujerar tare da sakin ihu, har cokalin hannunta ya faɗi, abinci cikin cokalin ya zube. Habawa, ai sai Amar ya fashe da dariya tare da taimakon Alhaji da Husaina. Ammi Ummi kam da Zainabu da Suwaiba duk rufe bakinsu suka suna toshe dariyarsu. Ammar da tuni ya zura a guje, shi ma dariya yake, yana kaiwa bakin ƙofar fita daga gidan ya haɗe da Hamna ta shigo tare da ƙawarta wacce ya amshi lambarta. Tsayawa ya suna kallon juna da ita ɓangare ɗaya kuma yana kallon Hamna da wutsiyar ido. Washe baki ta yi ta ce, "La mai kyau, sai gashi dai yau mun haɗu, dama kuma ina son ganin ka don na ji dalilin da yasa baka kira ni ba." Yadda ta kafe shi da ido alama tana jira amsa yasa ya yi murmushi ya kalli Hamnan ya ce, Kin ga ranar da kika bani lambar nan, saboda ina tuƙi daga na bawa ƙawarki ta saka mini sunanki akai kawai Sai kawai ta ce mini wai ta goge. To har yanzu ina son na sani ne, goge lambar ta yi ko kuma goge ta aka yi? Shine abin da na kasa fahimta. Wani marere cewa ya ce, "Don Allah budurwata, ki taya ni tambayar ta, ta faɗa min. Na shiga damuwa sosai saboda rashin kiran ki da ban yi ba. Da zaran na kwanta bacci ke nake gani a idona, idan ina wanka ma ke nake ji kamar kina goge mini bayan." Hamna ce ta figi hannunta tana faɗin, "Dalla am, wuce mu tafi. Ƙarshen mara kunya ne wannan, yanzu sai ya faɗa mana abin kanmu, abin da mu kanmu ba zai iya ɗauka ba." Juyowa ya yi ya bita da kallo ce, "Kunya? Ai laifinku ne in ma bana da kunyar, tunda sadda ake rabanta ina bacci, ku kuma ba wanda ya tashe ni." Tsaki Hamna ce wanda ya sa ya juya da hamzari ya kamo ƙaramin kallabinta. Duk da ta tsorata da yanda ya fisgo ta ya kuma kalle ta da jajayen idanun shi, hakan bai hana ta cewa ba, "Da Allah malam, sake ni, ni yanzu san bana son haɗa hanya." Bai bata damar ƙarasawa ba, ya kama dogon hancin ta ya ja sosai. Siririyar ƙara ta saki tare da take idanta suka kawo ruwa saboda zafin da ta ji. Kankance idanun shi ya ce, "Na sake jin tsaki da ya fito daga bakinki zuwa kaina, wallahi zaki rasa haƙoranki." Sakinta ya juya zai fita, Ammi ta ce, "Mai kyau." Tsayawa ya juyo ya da a hankali ya kalle ta. Matsowa ta yi ta ce, "Na ce ka kawo wayar taka sai na saka maka nambar ko?" Sai da ya kalli Hamna ya ce, "Ki bar shi kawai, wacce ta goge nambar za ta sake bani ita da kanta." Yana faɗa ya juya ya fita. Ita kuma ta kalli Hamna ta ce, "Dan Allah bestie, ki bashi nambar, wai ko dai ba kya so na auri yayan naki ne?" Dafa goshi Hamna ta yi mata kallon sakare ta ce, "Ki farka idan ma barci kike, nan da kwana 3 za a ɗaura auren shi da Amna." "Me?" ta faɗa da ɗan ƙarfi. Kallon ƙofar da ya fita sai ta ce, "Amma kuma alamunsa bai nuna haka ba. Shi wani irin mutum ne da ba a gane gaban shi da bayan shi. Ƙoƙarin sanin asalin Ammar zai iya tarwatsa miki ƙwaƙwalwa, don haka ki fita a harkar shi kafin ya faɗa miki abin da zai sa ki yi nadamar sani na a rayuwa, don ko kaɗan ba shi da tabbas." Jinjina kai kawai ta yi suka shiga ciki. Da asuba Kubura, wacce take kamar ya ga Alhaji ce, ta zo gidan don shafe amare da angwaye da lalle. Ɗaya bayan ɗaya ta shafa wa amaren kafin ta nufi ɓangaren samari. Ɗakin Ammar ta fara turawa a hankali, cikin sa'a ƙofar ta buɗe ta shiga cikin sanda, amma sai ta samu Ammar zaune a kan sallaya ya tankwashe kafafun shi. Dagowa yana kallonta da mamakin shigo mishi ɗaki a wannan lokacin. Ita ma kallon shi take, ganin bacci fal a idon shi, alamar bai samu baccin ba. Murmushi ta sakar mishi tare da matsawa kusa kusa da shi riƙe da robar lallanta. Tana faɗan, "Ammar, idan ka biyu, ai na ɗauka zan samu kana bacci ne ta yadda zan wanke ka da lalle." Sai da ya kashe mata kyawawan idanun shi kafin ya ce, "Wanda bai ga annabi ba kuma ina shi ina bacci?" Wani murmushin ta sake yi ta ce, "Haka ne, to na ga hannunka." Kallonta kawai bai bata hannun ba, hakan yasa ta ɗebo lallan ta rufe shi da nufin ta nufe shi da nufin shafa shi a kai. Da sauri ya miƙe tsaye yana riƙe farar jallabiyarsa, ya dakatar da ita ya ce, "Tsaya Anti Kubura, kar mu haka da ke fa, me zaki mini da wannan sai ka ce wani mata maza?" Gimtse bakinta ta ce, "Lalle zan shafa maka, kuma dai ka san sai an shafa maka ne kaɗai zai baka damar angwancewa da yarinya ta ko? Al'ada ku ba?" Ya faɗa cike da gatsali kafin ya ɗora da nuna min ina ne za a shafa, sai ki bani na shafa da kaina. Gaskiya bana so jikina ya ɓaci da wannan abin." Taɓa baki ta yi ta ce, "Na ga yadda za a yi wanka da ruwan lalle kam." Lalle ta ɗebo a hannu ta miƙo mishi, ya mutsa fuskaye kamar ya ga kashi tare da saka yatsansa manuniya ya lakato lallan. Ya kalle ta ya ce, "Ina zan shafa?" A kai, ta bashi amsa. A hankali ya ɗan shafa shi a saman gashin shi da kallanta alamar tambayar sai ina. Sai da ta ja tsakin jan haushi kafin ta ce, "Sa'a tafukan hannayenka." Shi ma juya idanun shi suka kalli sama cike da burgewa tare da cewa, "Kamata yayi a ce mata kawai ke wannan abin, amma maza abin ba tsari." Wanda ya ɗan rage a yatsan shi ya murza a tafukan hannayen ya ce, "To Anti Kubura, ni ma dai na shiga lalle shikenan." Juyawa ce ta fita tana faɗin, "Amarya dai ta shiga Amma kai kam har yanzu da saura, in baka sake shafa lalle ba ko na wanke yar sai dai na kai ta a ɗakin wani, amma ba kai ba. Murmushin gefen labba ya mata, ya bi ta da cewa, "Anti Kubra kenan, idan ma kin yi haka da kanki ne zaki kawo da ita, zaki dawo da ita, zaki dawo da ita ai, don sai na yi abin da da kanku za ku je ku ɗauko ta ku dawo da ita hannuna." Tana fita ya faɗa ban ɗaki ya wanke kan shi da hannayen shi, ya fito rufe ɗakin shi ya tafi masallaci. Kasancewar yau ba zai fita da wuri ba yasa bai dawo daga masallacin da wuri ba, inda amare su kuma safiya na wayewa kowace ta shirya direba ya kai su gidan da za su yi wunin kumshi. Da ƙyar Ummi ta haɗa kan Amna da Hamna suka tafi tare, don har yanzu ba wani shiri suke ba. Kusan ƙarfe 8:24 ya shigo gidan, kai tsaye falon Hajiya ya nufa. Hajiya na zaune, Husaina gefenta, sai Ummi da ke rubuta duk abin da Hajiyan ta ce mata wanda za su buƙata saboda hidimar. Shigowar shi ta daidai da fitowar Zaituna daga madafa riƙe da robar yogurt ɗin da ya san Hajiya kaɗai ke shanta a gidan saboda rashin zaƙinta. Abun mamaki, yau ma dai kai tsaye madafa ya nufa, amma kuma yana faɗin, "Uwa, kin tashi lafiya?" Cike da natsuwa da kuma girmama shi ta amsa da, "Ina kwana, an tashi lafiya?" "Lafiya lau," ya faɗa yana shigewa madafar. Zaituna na zuwa ta sunkuya ta bawa Hajiya madarar. Tana karɓa ta juya ta nufi madafar ita ma. Cikin ma'ajiyar sto mangaza kayan abinci ta ji motsin shi, don haka sai ta shiga sarrafa indomi da kwai. Yana fitowa da katon ɗin lemu a hannun shi don ya saka a firji ya ganta kusa da ita ya matsa ya ce, "Uwa, girki ake yi?" Ba tare da ta kalli ƙwarin idon shi ba ta ce, "Eh, na ga baka fita ba ne, shine zan ɗora maka indomi." Kura mata ido yana kallon kamar mai tunani kafin ya ce, "Uwa, me yasa kika damu da ni da bani abin da zan ci ne? Alhalin ni ban buƙaci haka ba, kuma ina da wayan da zan iya nema kaina idan ina buƙata, me yasa?" Har yanzu ma ba tare da ta haɗa idon da shi ba saboda kwarjini da yake mata ta ce, "Ya Ammar, ba sai da wani dalili sannan zan kyautata maka ba. Kawai na ga kai baka neman abinci ne ahalin alhalin akwai shi, sannan kuma babu mai tambayar ka ka ci ko baka ci ba, sannan ko da an bayar a kai wa 'yan uwanka babu mai cewa ku ci tare. Shi yasa nake tunanin ko kai ɗin irin mutanen nan ne da ba su damu da cikinsu ba." Take Amar ya ji hawaye na neman taho mishi saboda abin da ta faɗa, matar uba, matar ubana, matar ɗa, matar da na raina makura, wai ita ce ta damu da cikin shi har haka. Shi kam wai me yayi wa iyayen shi ne har haka da zafi? Aƙalla ba a ƙasar ba. Ya fi shekara 1.5 rabon da ya ci abincin gidan nan idan ka cire ruwa, lemu, amma sau ɗaya Ummi bata taɓa tambayar shi ya ci ko bai ci ba, bare ta ce ya ci. Sake kallon ta yana murmushi ya ce, "Na gode, uwa." Ita ma murmushin ta yi duk da kanta na kallon ƙasa ta ce, "Ba komi." Juyawa zai fita, har ya kai ƙofa ya dawo tare da cewa, "Uwa, zaki min wani taimako?" Kallon shi kawai ta alama tana saurare kafin ya ce, "Dama su Amar sun shirya zama ne a ƙofar gidan nan ranar biki, kuma sun ce dole za mu gayyaci duka abokanmu, har ma mun riga da mun haɗa kuɗin da za mu bayar a yi mana girki. Shine nake so na ware nawa daban, don ni ba a nan zan zauna ba. Ko za ki iya mana girkin da za mu ci?" Juyowa ta sosai tana kallon shi da mamaki ta ce, "Amma yaya Ammar, me yasa kai ma ba za ka zauna tare da 'yan uwanka ba? Ina ganin kamar hakan zai fi armashi tun da kai ma ba bayar da kuɗin ka bayar da kuɗinka." Murmushi ya cike da natsuwa ce, "A ina so na ware kaina ne." Jinjina kai ta yi ta ce, "Shikenan, za a yi, za a yi insha Allahu." Da farin ciki ya ce, "Yauwa uwa, amma fa bana so kowa ya sani." Jinjina kai kawai ta yi ta ci gaba da girkin ta, shi kuma ya fita. Tunda Zaituna ta shiga madafa, Hajiya ta yi tsaki ta ce, "Aikin banza, ni ban san me yayi munafukan yarinyar nan akan wancan yaron ba. Allah ya sa dai ba jan hankalin shi take son yi ba su ja mini abin kunya." Da sauri Husaina ta ce, "A'udhu billahi, haba zai Ziya'atu, me yasa zaki faɗa haka? Ke ma kamar wata ƙaramar yarinya. Don Allah ki dinga kyautata mutane zato, kuma idan ita kin ce baki san halinta ba, duk da shekarun da ta kwashe tana miki bauta, ai shi Ammar kin san me zai iya yi da wanda ba zai iya yi ba." Wani ɗan iskan kallo ta mata ta ce, "Ina ce dai ban sa da ke a magana ta ba, to akan me zaki tsoma min baki?
Kuma da kike faɗin haka, ke kin san halin Ammar ɗin ne? Yaron da rashin kunyar shi ta bunƙasa ta yadda har gaban iyayen shi zai iya faɗin abin da yake so, shine kike so na kyautata zaton? Ke za ki iya rantsewa cewa Ammar bai san ya mace ba? Girgiza kai ta yi ta ce, Allah ya shirya, Allah ya shirya ki, amma ni dai har zuciyata na yarda da Ammar. Shi kawai yaro ne mai kiriniya, mai kuma faɗin gaskiya duk a yadda ta zo, sai dai kar kowa ya ji daɗi, amma hakan bai dame shi ba. Hararta Hajiya ta yi, ta miƙe ta nufi ƙofar fita tana faɗin, shi yasa na tsani ina zaune a zo duk a cika min falo in ba sa ido ba. Ga ɗakin ki, ki zauna mana. Direba ta samu ta bashi takardar da aka rubuta mata abun buƙatar su. Ta ce, samu Hassan zai baka kuɗi ka siyo mana duk abin da ka gani rubuce a nan. Da ladabi ya amsa, to da to Hajiya, insha Allahu. Juyawa ta shi ma ya juya ya fita da isar da sakonta. Zuwa yamma gida ya fara nuna alamun ana hidima kuma babba, domin kuwa kujeru ne aka cika gidan da su, aka jera su gwanin sha'awa. Sannu sannu mutane suka fara hallara har gida ya fara batsewa. Bangare ɗaya babban rediyo ne aka kunna yana tashin kiɗa. Ana cikin haka amare suka dawo daga wurin wunin ƙunshi. Tubarakalla, yadda gidan ya cika, kai ka ce yau ne bikin. A haka kuma wankan amare ne kawai za a yi, kuma yawan mutanen ya samo asali ne saboda kowane ɓangare da nashi dangin. Don haka gida ya cika makil har aka shirya amare aka tafi wurin wanka a gidaje daban-daban. Sai bayan magariba aka dawo da amaren gida. Shiri na musamman aka yi musu, kowace a cikin tsadaddan leshi da na gani na faɗa. Amna da ke cikin leshin ta kalar pink ta yi masifar kyau. A haka aka fito da su wajen bidirin bayan an turare su da turaren jiki. Duk da rincaɓewar da wurin yayi, ana fitowa da su kowa ya mayar da kallon shi kansu. Umaima ce a gaba, sai Jamila tsakiya, Amna na baya tare da Hamna, wacce ita ma ke cikin leshin kalar na Amna. Sai dai ɗinkin ya bambanta da kuma shirin, amma daga ɗaurin kallabi da jaka da takalma, sarƙa da 'yan kunne duk iri ɗaya ne, amma kwalliyar fuskar Amna da kuma ashokin da ke kafaɗarta ya bambanta su. Amna kuma yadda ɗinkin ya fito da ita da manyan duwawunta, ga uwar attach ɗin da ta zabga a kai kamar ta yi magana ta sha kitso. Ɗaurin ɗan kwalin kusan saman rabin kanta ne kawai yake, hakan yasa za ka iya gane kitson da ke kanta da kuma kitson ƙwaya ɗaya da aka yi da kalar blue ɗin attach. A kan kujeru aka zaunar da su, inda Hajjiya ke tsaye gabansu. Ta kalli su Zainabu ta ce, "Ku fito da 'ya'yanku." Wani kallo Zainabu ta yi mata aranta ta ce, "Kaji wai mu fito da 'ya'yanmu. Mazan fa take nufi." A zahiri kuma jinjina kai ta yi ta ce, "To Hajjiya." Bangaren samarin ta nufa ita kadai, tana zuwa ta shiga da sallama saboda ƙofar buɗe take da abokanansu ciki. Tana shiga suka gaishe ta kafin ta ce su fito. Nan suka fito suna ta iwace iwace da tsokanar angwayen irin da rahar nan ta samari. Suna zuwa Junaid ya tsaya turo Amar gaba yana faɗin, "Ku wuce ku, ku wuce ku, ni ina nan tunda babu sarauniyar sai sarki kawai. Babu sarauniyar sai sarki kawai." Gwalo Amar ya yi mishi ya ce, "Gwauro kenan, mu dai mun ji daɗin mu." Ammar da ke bayan su ya ƙurawa Hamna ido, haushi ne na kashe shi a wurin. Tambaya ya ma kan shi akan me Hamna za ta fito haka babu mayafi, me yasa za ta yi shiri kamar amarya ita ma? Hajiya ce ta juya gare su tana musu kallon ku taho mana. Dukkan su karasawa suka zauna har da Junaid ɗin, don har da kujerar shi a ciki. Haka suka jera su bakwai a wurin, masha Allah, kamar yadda Hamna ke bayan yar uwarta tsaye kamar wata mai tsaronta. Haka ne yasa Ammar ɗago kanshi ya kalle ta ya ce, "Ke don ubanki fita daga kaina, kin mini wani kerere da ke a baya." Amna da kanta ke ƙasa a hankali ta saci kallon shi. Masha Allah ta faɗa a ranta, ganin wani kyau da yayi cikin shadda kalar ruwan ƙasa. Karin hular shi da yanda ta zauna mishi a kai sun masifar dacewa da fuskar shi. Ga uwar kasimbar da ke ta kyalli alamar ta sha gyara. Mayar da kanta ƙasa ta yayin da ta ji Hamna na faɗin, "Malam, babu ruwanka da tsayuwata a nan, don kai na tsaya ba don kai na tsaya ba don yar uwata Dan 'yar uwata ne. Idan zan tsaya a nan don kai ne, wallahi sai dai don na zama ajalinka ne. Limshe ido Amna ta yi jin har 'yar tsamar ta kai haka, inda Ammar ya gimtse baki yana mata murmushin iya shege. Ya sake kallon ta ce, "Idan na je lahira zan siyo miki kankana. Na san ta can tafi ta nan komai, a sha a ƙara zaƙi." Kashe mata ido ɗaya ya yi tare da yi mata gwalo. Haushi ne ya sa Hamna tunzura, ta zura a hannu ta ture hular da ke kan shi ta faɗi. Da fari a hasale ya kalle ta da niyyar aiko mata ashar, amma ganin fuskar ta a haɗe sai kawai yayi niyyar yin maganinta a cikin ruwan sanyi. Husaina ce ta ce, "Ke Hamna, lafiyar ki kuwa? Ya zaki tura hular ango?" Hassana ‘yar uwar Husaina ce ta ɗauko hular za ta saka mishi tana faɗan, "Ai kin san halin su, in suka haɗu kamar ɓera da mage suke." Da sauri ya janye kanshi yana wani shaƙiyin murmushi ya ce, "A'a Hajiya, ba na so, tun da dai ƙanwar matata ta ce hular nan ba ta yi min kyau ba, to na haƙura da ita." Hassana ce ta kalli Hamna da ta saki baki tana kallon shi ta ce, "Ke kuma ina ruwanki da shirin shikto? Kika sani ko yema amarya ita?" Ammar ne ya ce, "To ai Hajiya, na san ita ma bata yi mata ba, ko kin manta 'yan biyu ne, zuciyarsu ma ɗaya ce." Tsaki Hajiya ta ja ta yi ta matso kusa da su ta dungurar mishi kai ta ce, "Shege uban surutu, a wajen hidimar kuma ba za ka rufe wa mutane baki ba. Idan ka ɓata mini rai sai dai ka bar wurin nan ba tare da an maka wankan turaren ba." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu lafiya.